Bin sa azumi bara bai yi ba saboda jinya, kuma bana ma ga ta zo baya iya yin jinya, a baya iya yin azumin saboda jinya. To idan aka ce an samu haka, kamar yadda ta ce kuma ba za ta iya ramawa ba ko ba zai iya ramawa ba, idan likita ya tabbatar da wannan fa kafin mutum ya samu sauƙi a irin wannan jinyar har ya zo ya fara azumi za a wahala ko za a daɗe, to babu laifi. Kullum a yanzu da muke azumin Ramadan ɗin nan, kullum idan muka kai azumi ɗaya, a abincin gidanta a dinga cikawa almajiri roba da abinci. To wannan abincin da aka cika wa almajiri roba da shi, ko a raba wa almajirai biyu ko uku, a san dai abin da aka bayar an zuba wa wancan almajirin. Saboda abin da yasa na ce a rarraba, saboda kar ya tare a mutum ɗaya, mutane su dan sassamu ko in aka dan zuba ma wancan, wancan ma ya zo aka zuba mar, wancan ma ya zo aka zuba mar, a tabbatar dai abin da aka bayar ya kai roba ɗaya ta almajiri, ko a mutum huɗu aka rabawa. Babu laifi in an yi haka, an ciyar kuma azumin nan an biya shi. Wannan abin da aka bayar yana daidai da an biya azumi, saboda idan almajiri ɗaya aka bawa shi kaɗai ya je ya cinye, ai abin ba zai yi daɗi kamar a ce an ɗan samu almajirai biyu ko uku ko huɗu an ɗan rarraba musu kowa ya samu ba. Amma fa abincin a tabbatar da faffe za a bayar, saboda idan ba da faffe aka bayar ba, ƙila sai zama takura. Wannan shine wanda ka ba wa ƙila kafin ya je ya haɗa shi ya zama abinci sai ya zama wahala. Wallahu a'lam.